Nan wato baka zuwa makaranta. Domin inda kana zuwa zan dinga ganin lokacin da kake fita ko dawowa kamar da sauran yara suke.
Yana zuwa.
Ina zuwa mana daɗi.
Yana zuwa.
Ƙwarai kuwa. Motar su ce daman ta samu matsala. Shine muke jira mu gaya maka.
To mota ta samu matsala ga motoci nan a gidan ba shi kenan ba a zama wata mana kawai su ɗauka.
Ai daman umarninka muke jira. Tunda ka ce yanzu ai sai a yi.
Yawwa, zabo ta su ɗauka kawai. Wannan ai mai sauƙi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haidar. Ina kwana zaki?
Lafiya.
Lafiya lau.
Ina kwana momi? Momi ina kwana? Dama ina so zan wuce wajen aiki.
To shikenan. Allah ya kiyaye. A da lafiya. A da lafiya.
Ya kamata ka bashi shawara da ya daina gaishe ni.
Wai ke dan Allah dan Allah ina son tafi ki. Wai me yasa ne ba kiya so ki ringa jan girman ki a matsayin ki na babba bayan ni a gidan nan? Yaron nan kullum yana baki girma. Yana mutunta ki. Amma ke kullum sai ne ki a idansa kina zubar da mutunci ki a idanunsa. Me haka ne?
Kuma ka bashi shawara ya daina ganin girmana da mutuncina. Domin ba a yi mutuncina domin ya gani ya girmama ni ba.
To shikenan. Allah ya shirye ki.
Amin. Wannan halin na tsana fa na damu. A ce kullum ka zauna da ni, ka rinka yi min faɗa da girma na da komai akan wannan yara?
Akwai abin da yake damuna.
Me kenan?
Wato kusan ko da yaushe idan na gaida Hajiya Karima sai ta ki amsawa. Hasali ma yanzu ta ce kada in ƙara gaishe ta.
To sai me? Sai me dan Hajiya Karima ta ce ka daina gaishe ta ko kuma ka gaishe ta ta ki ansawa?
Shi ne nake tunanin ko akwai abin da yake faruwa.
Akwai? Sai me kuma? Ka san dai ni ce mahaifiyarka ko? To daga yau ba na son sake jin wata magana makamanciyar wannan. Hajiya Kariman ne. Ka kuma gaishe ni na amsa. Ce ka tafi wurin aiki, Allah ba da sa'a.
Allah ya huci zuciyarki.
Ba fushi na ba, umarni ne kawai na bayar. Allah ya ba da sa'a.
Juwa ke ce sanyin idaniya, na juwa ke ce kaɗai a zuciyata.
Da kika ɗau wannan kwalliyan, ina zuwa? Dan na san baki da wani tsayayyen saurayi.
Ba na son sa ido da shishige. Me ya kaga?
Allah ba ki haƙuri. A faɗa ta sarkin faɗa. Dama zuwa ne ki bani aron wayan ki dan na ba credit a ciki.
Waya. To shikenan, ga can akan fulo ka je ka ɗauka. Amma kar ka mun wasa da shi.
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya. Na juwa ke ce sanyin idaniya, na juwa ke ce kaɗai a zuciyata.
Ya, zuciyata tana matuƙar ƙaunar Yaya Kaidar, amma babu yadda na iya, na haƙura saboda rashin jituwarsa da Umma ba za ta bari na aure shi ba. Allah ka raba ni da son masu wani, in kuma rabona ne, Allah ka bani shi.
Wato kullum fatan da nake ga Najwa shine a ce ta samu mutumin da zai riƙe ta tsakani da Allah. Najwa yarinya ce mai shiga rai, sannan kuma ba ta son abin duniya. Hakan yasa nake fatan Allah ya sa ta samu namiji mai hali irin nata. Kuma ba wani ɓoye-ɓoye, a iya tunanina babu wanda ya dace da ita illa kai.
Wato duk abubuwan da ka faɗa akan Najwa ta same shi, ta cancanta ta same shi. Amma ni gaskiya ba na so Najwa ta auri kamata. Na fi so ko da Najwa auren za ta yi, Allah ya bata wanda ya fi ni.
Wallahi da a ce Najwa za ta amince kuma ina da iko, wallahi babu wanda zan haɗa su aure wanda ya wuce kai.
Nabil, kada kai wannan furici, kuskure ne. Tsakanina da Najwa shakuwa ce, babu soyayya. Ni na ɗauke ta ne a matsayin ƙanwa, kamar yadda ni ma take ɗauka na a matsayin wa, wanda kuma hakan ne a zahiri.
Haidar, babu wani ɓoye-ɓoye a tsakanina da kai. Magana gaskiya, akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninka da Najwa.
Ke ce sanyin idaniya.
Ka yarda da ni, babu ko kalma ta so a tare da ni game da Najwa.
To idan babu kalmar so a tare da kai, ita to tana son ka. Idan kuma kana kokwanton magana da na gaya maka, ka same ta ka tambaye ta.
Najwa tana girmama ni, iya girmamawa. Saboda haka na tabbata wannan kalma ta so ba za ta taɓa ratsuwa cikin zuciyarta ba, ballantana har ta dube ni ta gaya min cewa tana sona.
Wannan ita ce soyayya wanda kai baƙo ne a cikinta. Da ka yi karatu a cikinta, da ka gane rubutun bayan Allah. Bari in gaya ma wani abu da baka sani ba. Ita soyayya da ka ganta, mace tana fara daga ganin girman mutum ne. A daidai lokacin da ta fara ganin girman shi, ba za ta iya kallon idansa ta ce mai tana son sa ba. Da sannu za ta fito ta gaya mai tana son shi.
Lalle kai malami ne a cikinta, na yadda. Na sara maka kuma na dangwala maka.
Da sannu kai ma za ka zama malaminta, ko kana mun bakin cikin saka babbar riga ne.
A'a, mu bar zancen nan. Wani ya magana aikin ka ne ma?
Sai addu'a, har yanzu wallahi ban samu.
Ka ƙara haƙuri. There is light at the end of the tunnel.
Ya Kaidar, ka kafiye neman magana ku.
Me na miki?
Kaji ta kin fara kin.
Sanuwa.
Yawa.
Na ji wa ke.
Daddy, gaskiya kaga sun takura min. Sun matsa min, cokali ɗaya sun hana ni in kai bakina.
A'a, ai yan uwanki ne, ai ba za shiga tsakaninku ba.
Na ji wa ke, ai ta akwai complain ai.
Khalid. Idan Haidar, idan ka gama cin abincin, ina son ganin ka ɗaki.
Wallahi yau sai dai duk kowa da yunwa a ɗaki. Duk yau sai dai ku zauna da yunwa a gidan nan tunda abin naku haka.
Jiniya kenan an fara.
Yar ƙauye ce. Ya
Budurwar ƙauye.
Ya haƙuri.
Gashi nan dai ba don halin ku ba. Amma wallahi da sai dai ku ne da yunwa, kakka taɓa Kakka taɓa mun.
Dan tsaya ki da wani abu zan nan. Dan tsaya.
Na sha maka ci ne?
Dan tsaya ki dai.
Sai na sha wallahi.
Ale ta budurwar ƙauye.
Alhaji.
Wato abin da nake gaya miki.
Eh.
Na kula cewa akwai al'amari mai girma yana neman tasowa tsakanin Najwa da Haidar. Na kula kamar suna son junansu. Ni kuwa to in har ta tabbata yaran nan suna son junansu, gaskiya zan fi kowa farin ciki.
Alhaji kenan.
Domin a waye gari a ce ɗan da na rena a cikin gidana, wanda na san halinsa gaba da baya, na san mutumin kirki ne, kuma karewa uwa uba ɗana ne, tunda ɗan ɗan uwana ne halak malak, aka ce shine zai aure ta, sai na fi kowa farin ciki.
Bana fatan wannan maganar da kake yi ta tabbata ina raye a duniya, Alhaji. Domin ba zan taɓa ƙaunar ta auri bara gurban ƙwai ba ta haɗa zuri'a da shi.
Wace irin magana ki? Wace irin magana ki? Bara gurbi? Ɗan nawa shine bara gurbin? Jini na ne ba, ɗan ɗan uwana ne kuma shine bara gurbin? Shi ma fa nan gidansu ne.
In yi maka zafi, Allah ya huci zuciyarka.
Amma ka tabbata in dai ka ga wannan aure ya tabbata, to sai dai an fi ƙarfi na ko in bayan raina. Allah ya sa yadda kake da iko da ita, haka nake da iko da ita. Domin ƴata ce wadda na haifa a cikina, ba su wata ne a kasu.
To ihu ke bayan hari. Duk wannan abin da ke faɗa ihu kike yi bayan hari. Yaran nan in dai suna son junansu a cikin gidan nan, ban abin da zai hana auren sai tabbata ba. Ina kika taba ganin mace ta daura auren ɗanta ko ƴarta?
Bana za a fara.
To in dai a nan gidan ne a fara din ne kuma.
Nabil.
Mama.
Ka san abin da yasa na kirawo ka?
A'a, ban sani ba.
Ina so ka nemi Najuwa da aure. Zan tsaya maka a wurin mahaifinta.
Hajiya, magana ta gaskiya aure tsakanina da Najuwa ba zai yi ba. Ki dubi yadda suke da Kaidar. Kuma ma gabaki ɗaya kin duba Hajiya, tarbiyata da ta Najuwa ai daban-daban ne.
Ko da soyayya a tsakaninsu kai ina ruwanka. Bare ma ba zan so hakan ta faru ba. Kuma waye baya son abu mai kyau? Ko kai baka jin santa a cikin zuciyarka. Kanka za ka gina, ba su ba. Sannan kuma na san kusancinka da shi. Shi yasa na kirawo ka domin ka nemi aurenta. Ka amince ka abu Najuwa. Idan har ka taimaka min abin da nake nema a gurin ka ya tabbata, ne maka alkawarin kuɗi maƙudai masu yawa. Sannan kuma ko ba komai, Najuwa ai tana da surar da za a so ta. Na baka lokaci, ka je ka yi shawara. Idan ka shawarta abin da yake cikin zuciyarka, ka zo ka sanar da ni.
Ya kai da raka fita.
Najuwa na fito. Wato wani abu ne ke ratso min cikin zuciyata. Tunani nake ko ba daɗe ko ba jima, wata ran fa dole sai mun raba.
Babu abin da zai raba mu ya kai da.
Kayya. Akwai mana. Sirikina. Da zan so ki kawo shi mu kulla abota da shi.
To ni ya kai da ban san me soyayya ba. Ban taɓa yin ta ba. Ban taɓa jin kalma makamancin haka ba.
To a misali, idan da a ce za ki ji kalmar ta soyayya ta fito daga bakina,
A duniya ko ina zana biki, a zuciya
ya za ki da ita? Ya za ki ɗauke ta?
Ke ce sanyin idaniya, Najuwa ke ce kaɗai a zuciyata.
Ya kai da babu wani abu da za ka furta min in kasa yi maka shi, saboda na san ba za ka taɓa aikata abin da zai saɓa wa Ubangiji ba.
Najuwa, tun da za ki amince, da zan so in furta miki wata kalma. Ina son ki, so mai tsanani, so na halaka. Zan so ki zaman uwar yayana, ma'ana ina so ki zama matata.
Ya kai da gaske kake yi?
Da gaske nake, idan har za ki amince.
Inda kuwa haka ne, da zan ji daɗi. Zan auri wanda na shaƙu da shi. Hankali na zai
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya. Najuwa ke ce sanyin idaniya, Najuwa ke ce kaɗai a zuciyata. A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya.
Amin, amin.
Amin. Shi ne abin nema. Amin.
Sai dai kuma Alhaji, gaskiya ba lallai ne amince da auren nan ba. Saboda wacce take auren ka ko kaɗan ba ta ƙaunata, ba ta ƙaunar duk wani wanda ya shafe ni. Kuma kai ma ka san haka.
Haji Amina, wai ita Karima bai nake auren ta ba ne? To ki kwanta da hankalinki. Tafi da ita. Wannan al'amarin ba albarka manzo Allah sai ya tabbata. Tunda yaran suna son junansu, to mu fatan za mu yi kurin a ya sa muna raye za a yi auren nan. Domin ina so ki sani, ni ba ko bayan raina wannan yana daga cikin wasiyar da na bari.
Ni dama ba ƙi na yi ba. Kawai dai ina gudun kar a tayar min da baƙin cikin da na daɗe ban ɗanɗana shi ba. Shi nake gudu.
To, Amina, abin da kuka yi a baya adalci ne sa kuka yi. Kuma kun yi shi ne bisa gaskiya da gaskiya. Za ka dan Allah ina so ki kwanta da hankali. Ki sa ranki a inuwa. Duk wannan abin da yake ta faruwa ita ce take ta gaba da ke, to ta ci gaba da gaba da ke san ranta, da abin ta ga dama ta ci ta. Ke dai ba ki gaba da ita. To har ga Allah ba ki da matsala akan wannan. Kwantar da hankalin ki ko. Ki bar komai a waje na, babu ruwanki. Dukkanin su yayana ne.
To, shi ke nan Alhaji. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Ni zan koma.
To shi kenan. Wannan ba komai, Allah ya.
To,
Da abin da ya kamata dai za a tabbatar da shi cikin ikon Allah.
To shi ke.
Eh, cikin ikon Allah.
Wallahi sam. Ai na gaya maka. Ba zan taɓa yarda wannan aure ya tabbata ba.
Hajiya Karima kenan. To aure dai. Ko kina raye ko ba kya raye, ko ranki yana so ko ranki baya so, kamar dan na riga na gama yanke hukunci, an yi an gama. Cikin ikon Allah sai an ya tabbata.
Alhaji, yanda kake iko da Najuwa, ni ma haka nake iko da ita. Domin kuma ni ce uwa, ni ya kamata a fare wa biyayya kafin kai uba.
Za ku abu ƙarfinsa, domin tabbas na riga na yanke hukunci, wannan aure kama an yi an gama. Ba wata magana, ni kina bani mamaki. Wallahi kina bani mamaki. Na sha gaya miki. Kullum abin da ya kamace ki shine ki abin da ni nake so, ki ba abin da ya kamata wanda ni na zo da shi. Tunda ni ne mai gidanki. Amma sabawa magana ta da kin bin magana ta, kina sabawa Allah ne.
Alhaji.
Ko ki sani ko kike sani, kina sabawa Allah ne.
Alhaji kenan. Kana mantawa. Ta ya zan maka biyayya kana zalunta ta? Kana mun fan ƙarfi kana danne ni akan haƙƙina. Maka biyayya?
Zalunta?
Ƙwarai kuwa.
Ni ke cewa zalimi? Kina nufin ni ke sa nake na cikin azalimai? Ni ke cewa zalimi? Tambaya ki nake, ni ke cewa zalimi?
Ni dai na faɗa. Na kuma faɗi. In dai har kaga an yi wannan auren, to sai dai an fi ƙarfin numfashi na. Ma'ana na mutu.
To shikenan. An gama. Tsarin kuma haka za a yi shi ya tabbata kuma sai an yi.
Ni kuma gani da naci da mita da kafiya.
Ni kuma gani da tsayawa tsayin daka akan abin da nake so. Bari gaya miki. Kin ga yaran auren su ya tabbata cikin ikon Allah, dole sai an yi shi. Ina gaya miki. Dan ni manta ne kika yi. Manta ne kika yi. Ba na ja da baya akan abin da na sa a gaba nake so. Kuma da abin da na sako a gaba nake so ya tabbata cikin ikon Allah sai ya tabbata. Saboda haka da ni da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya haka muke neman jini na ne, ba shi sake hana wannan al'amarin ba.
Allah ba amin ba Allah.
Sannu wali ya titi.
Gafara da Allah, gafara.
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya.
Haidar.
Na juwa ke ce sanyin idaniya.
Ku zo nan da duk ku zo nan. Zo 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 zo.
Na juwa ke ce kaɗai a zuciyata. A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya.
Wannan matsala ce. Duk inda ta je na ga za ta. Abin da nake so kwata da hankali.
To, Najuwa, ina fata za ki amince da soyayya ta, kuma ina fata zuciyarki Za ta ƙarfi soyayya ta.
Kana so na ci?
Ƙwarai kuwa, soyayya.
Ban gane kana so na ba.
Ina nufin ki amincewa soyayya ta nake nufi, Najwa.
Dakata ka ji malam. Ina so in gaya maka, in ba dan ina ganin kimarka ina jin kunyarka ba, da rashin mutuncin da zan maka sai ka yi tunanin ba zan taɓa iya maka haka ci ba. To ina so ka sani daga yau ka fita a hanya na, ba ni ba kai, kar ka ƙara zuwa min da zance irin wannan.
To wai barin tambaye ki Najwa, ina ruwan soyayya da wani kima ko halaka ko wani dangantaka? Idan fa mutum zai so mace yana son ta ne, kuma ina son ki tsakanin da Allah, ina son kuma ki fahimta.
Amma wallahi ka ban mamaki, ka ji kunya. Na zata kai mai son Haidar ne, za ka gan shi a rana ka ɗauko shi ka kawo shi inuwa, ashe har cikin zuciyarka ba haka ba ne? Za ka iya ɗauko zukatanmu duka ka kawo rana ka ajiye? To ina so ka sani ba ni ba kai daga yau, kar wata mu'amala ta sake shiga tsakanina da kai, na gaya maka.
Najwa, Najwa!
Wallahi ƙaryar kare ya gudun ceton rai a gaban kura. Wallahi. Kada ki zata cewar wai munafincin ki zai yi tasiri a wannan karan. In kina ganin cewar a wancan karan kun ci nasara, to wannan karan ba za ku taɓa samun galaba a kanmu ba. Kuma ban taɓa tunanin cewar wannan aure da ke so ya haɗu zai tabbata tsakaninsu da shi ba.
Ai kamar an yi an gama. Ai kamar an yi an gama aure. Wallahi kina bani mamaki. Kar ki manta cewa yaran nan fa ƴan uwan juna ne. Jinin su ɗaya, babu wanda ya isa ya raba su.
Har kin bani dariya. To ko hanta da jini ce, wallahi bana zan nuna miki yanda ake kau da hanta a fidda jini, bana za su rabu.
Wannan kuma sai dai fatan alkhairi. Aure kamar an yi shi an gama insha Allah.
Mu zuba mu gani ni da ku, mu ga wanda zai ci nasara a kai.
Wannan kuma Sai dai fatan alkhairi.
Ga fili ga mai doki.
Aure kamar an yi shi an gama, wallahi sai dai fatan alkhairi.
A zuciya kin zama sarauniya, Najuwa ke ce sanyin idaniya, Najuwa ke ce kaɗai a zuciyata.
Ban taɓa zaton haka kike ba. Ban kuma taɓa zaton za ki bijirewa abin da na sa ne miki umarni da shi ba. Ban taɓa tunanin kin zama 'yar kanki ba. Kin rasa wanda za ki so sai wanda na tsana? Kin ɗora wa zuciyarki son wanda bana ƙauna in buɗe ido in gan shi a faɗin duniyar nan. Wannan wace irin jarabar soyayya ce? Ina mahaifiyarki har za ki bijire min daga tsanin da na ɗora ki, ki bi ra'ayin mahaifinki?
Bai dace a ce kina haka ba. Haba Umma, me yasa ba kya son aure yaya Kaidar? Kin san dan uwana ne. Umma, me yasa kike fushi da shi? Me yasa ba za ki yi haƙuri da abin da ya faru tsakaninki da mahaifiyarsa ba? Tunda har Allah ya riga ya ba mu da zuri'a a tsakaninmu da
Su kai min baki munafuka da irin wa'annan kalamanki kike so ki yaudari zuciyata? Ko so kike zuciyata ta karye in bi ra'ayinki? Lala, ƙarya kike. Baki isa ba. Wallahi bana ƙaunarsa, bana ƙaunar aurenki da shi, bana ƙaunar in waye ido in ga kun haɗa zuri'a tsakaninki da shi. Kuma duk abin da zan yi sai na hana ido na bacci akan in ga ba ku cimma burinku ba. Kuma yanzu na fara tara makaman yaƙi akan in yaƙe ku ta ko ina gida da waje, akan sai na ɓalla ba igiya ba ko an ƙwace ta rodi ta soyayya auren ku tsakaninki da Haidar. Najuwa, damar haka ne. Na gama ɗora ki akan tarbiyya, na baki kulawa, na baki rayuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci namiji ya zo ya sace zuciyarki, ya cusa miki ra'ayin kansa da kansa a zuciyarki. Kin fita daga kan umarni na ko? Haka rayuwa take.
Sharrin namiji yana da yawa. Ban ga komai ba, amma ni na yi alƙawarin zan yaƙe shi ta ko'ina, kuma wallahi in bai wasa ba sai ya bar gidan nan. Da ni yake zance. Ki fice min daga ɗaki, tunda ba kya kishi na. Ba kya kishin abin da ya dame ni.
Ke uba ce a gare ni. Ta yaya za a yi zuciyana ta bani nutsuwa akan abin da kike nufi? Akan abin da ya faru tsakaninki da ke da Hajiya Amina, wanda Allah ne ya yi ba wani ba. Ina so in san dalilin da ya sa kika tsani in auri Kaidar. Idan na sani maybe zan fi samun nutsuwa. In na ga kina da hujja in miki biyayya a matsayinki na mahaifiyata. Zan haƙura da aurensa har abada in bi zaɓinki.
Bai zama lallai ki san dalilin abin da ya sa ba. Ke dai in har kin kasance ya a gare ni, to ki min biyayya, kuma ki so abin da nake so.
Ta yaya zan yi fushi akan abin da ban sani ba? Me zan ce wa Ubangiji ranar gobe kiyama?
Kwarai, kina da hujjar da zaki iya bijire min. Amma fa ki sani, tsinuwar Allah da na'ana za ta tabbata a kanki idan har na miki baki. Domin duk abin da uwa ta yi fushi da ɗanta, Allah yana fushi da shi.
Na rasa me yasa Umma take yin haka. Ai ina ganin ko bare na kawo mata ba za ta mishi abin da take wa Haya Haidar ba. Suka ce waɗanda ba 'yan uwa ba.
Ki ɗauka wannan wata ƙaddara ce, kuma kada wannan ya sa ki tunanin za ki rasa wani abu da kike burin mallaka. Wannan ba komai ba ne, insha Allah nasara tana nan a gaba.
To amma Umma, ina roƙon wata alfarma a wajenki. A zaman da kika yi da Umma, in akwai wani abu da ya taɓa faruwa a tsakaninki da ita, ki gaya min. Maybe shi zai sa in gano dalilin da ya sa take mana haka.
Kafin mahaifiyarki da mahaifinki su yi aure, mun kasance da ni da mahaifiyarki ƙawaye ne. Ƙawayen juna ne tun muna 'yan mata, lokacin ba mu wuce shekara 18 ba. Mahaifiyarki ta kasance tana da ɗan uwa wanda yake ɗan daba ne,